Wajen Allah bayan sa ne suna nan suna biyayya, da wata za ta yi jinkirin ma fitowa sai a samu matsala. Annabi ce haka kun yake. Sai na ji kira daga jihar gabana, an ce hijabi ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin habibi rasulullahi.
Manzon Allah, manzon Allah.
Ita wani koren hijabi ya nan, wani farin hijabi ya nan, sai nan go tsakiya nan inda aka yi kiran annabin a nan Allahu yake. Kuma Allah da kansa ba bi ilmihi ba ne, bi zatihi. Karewa kenan. Sai ji an ce ya Muhammad, ya Ahmad, udini minni ana rabbuka.
Na Muhammadu.
Shigo guna, ni ne ubangijin da nace a kaka inda ba a zuwa, nace ka zo.
La ilaha illallah.
Dan Allah ka ji annabi, ka san annabi Allah ya ba shi kowa. Sai ya saka kafa cikin gun ba hayaki hayaki gani da wani tiriri tiriri, wani ruwa yafi yaf, nan aka kira nasa. Ya shiga iga ba hayakin ba ne, ba ruwan ba ne, ba tirin ba ne. Fanada ni rabbi thaniya, ya mun kira nabi udul mini dan shigo gona. Allah ne faɗa kansa yake ma wannan. Ya ɗauka ban isa sai yake yu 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 hijabi kawai ina kulla kansa daga annabi sai Allah.
La ilaha illallah.
Wannan annabi da Allah ya mata goma shi, ai kaga murnar da muke annabi ba annabin da aka taɓa haka, ko mala'ika bai samu wannan matsayin ba. Ko ga annabi ya shiga wajen, sai da Allah ya mai kira bakwai da ya je inda zai je, sai ya ce ya rabbi aina ana, Allah wai ni nan a ina nake? Ice an tafi bisa da kunsi, kana kan wata shimfiɗa ta kudura, ni Allah zan magana da kai. Annabi ya raka fa a hawaitu an akala an ali, na tura ko bata kalma, ice ya Ahmad da'ahu ma ba sa gaba ka dus ala bisadina faqad ataka Allah.
Annan Muhammadu.
Ta ko ta bar ma kudurar da takalmin ka kai da takalmin ni Allah din nasar ka da takalmin sai ya taka fadar la ilaha illallah. Annabi Musa anan.